Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 188, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A daidai wannan lokaci aka iya cewa waɗannan sojoji wanda suke gadin fadar, wanda tuni sun riga sun san shirye-shiryen da aka, musamman shugabanni a cikinsu, buɗe baki kawai suka yi, sun ma rasa gaba za su yi ko baya. Har yaushe waɗannan abubuwa suka faru suna waje ba su kula ba. Akwai wani soja guda ɗaya wanda za ka iya cewa ya fi kowa shiga damuwa. Tabbas akwai waɗanda aka ajiye a daidai bakin ƙofa, kuma a matsayinsa na kyaftin da yake jiran bakin ƙofa, yana daga cikin mafiya kusanci da matar sarkin. Hasali ma shi sa aka ɗaga darajarsa ya zama shi ne yake gadin bakin ƙofar shiga fada, duk da cewa shekarunsa ba su kai ba. A dalilin haka yana iyakacin matuƙar ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya yi aikinsa yadda ya kamata, musamman a wannan matsanancin hali da suka tsinci kansu maƙiya ta ko'ina. Sojojin guda biyu da suke tsaye a wajen sun gaya masa fa sun ga wulƙawar wani abu, amma ba su da tabbas idanuwansu ne ko kuma dai aljani ne suka gani ko kuma dai mutum ne. To amma dai ba su ga kamanni ba, ba su ga, kawai sun ga wulƙawar walƙiya ta wuce. Bayan ɗan bincike shi ne ya ce su jira tukunna ya yi tunani. Kuma dai kafin ya kammala tunanin suka ji wannan murya. Ɗan wannan ɗan taƙin da ya bayar kafin ya yanke shawara wataƙila shi ne ya jawo wannan abubuwa suka faru. Saboda haka dai laifin duniya ya rufe fuskarsa yana ta saƙe-saƙe ya gani menene zai yi. Ba tare da ma kowa ya kula ba a wajen, ya silale ta baya ya fice. Yana fita ya ɓace daga ƙofar fadar ya bayyana a can wasu gidaje da suke kewaye da fadar na alfarma. Tun daga inda kake za ka hango cewa aƙalla akwai sojoji guda 1000 suna kewaye, wasu ma da kayan gida a wannan waje. Ya ƙarasa, duk da sun gan shi sun gane shi, amma sai da ya ɗauko katin shaida ya nuna musu. Su ma sojojin kowa ka gani za ka ga a ƙage yake a ƙugu, suna riƙe sun zare takubbansu suna dube-dube. Kasancewar dai waccan murya an ji ta a wajen garin, balantana ma kuma su da suke kusa. Wannan dalili ya sa babu wani wanda za su bari ya wuce in ba katin shaida suka gani ba, suka kuma tabbatar shi ne ta hanyar yanayin izza. Wannan soja kai tsaye ya wuce ciki. Yana shiga falon, sarauniyar wannan gari ya fara tarawa tana ta kai komo. Mace ce babba wadda shekarunta tabbas za su haura 40, to amma kuma tun da Allah ya mata tsananin kyawu na fuska ga kuma dogon gashi wanda ya gangaro har gadon bayanta, tabbas da dama za su yi mata kallon cewa bata wuce budurwa ba, wacce ma wataƙila bata taɓa yin aure ba. Tana ta kai komo daga gefe, ga kuma ɗan sarkin nan guda ɗaya shi ma yana zaune yana kallon nesa. Abubuwa ne da dama suke gilmawa ta cikin idanuwansa, yana ta sake-sake da tunane-tunane. A ranke daɗe, abin da kawai ya fara faɗa kenan kafin dai ya rufe bakinsa. Ya gama lissafa dukkan abubuwan da zai faɗa idan ya zo wajen sarauniya, to amma kuma a halin yanzu da ya ganta ya kuma ga yanayin da take ciki, gabaki ɗaya ya manta abin da ya kamata ya faɗa. Ka faɗi menene yake faruwa, da gaske ne waccan murya, me ya faru a fada? Kai ka ce dama sarauniyar jira take ya zo ta fara jero masa tambayoyi. Shi ma dai ɗan sarkin ɗago kai yi yana kallon wannan kyaftin ɗin, yana jira ya ji menene ake ciki. Ranki ya daɗe, ya ƙara buɗe baki zai magana, to amma kuma dai a ƙarshe ya sunkuyar da kai, kasancewar dai tabbas har yanzu yana jin wancan laifi a cikin ransa. Sarauniyar ta daka masa tsawa kafin dai ya dawo da hankalinsa jikinsa, ya buɗe baki ya mata jawabin dukkanin abin da ya gani na dangane da waɗancan sojoji da aka kashe a cikin fadar da kuma takun sahu da ya gani ya shiga cikin fada inda karagar sarki take. Amma dai bai bayyana mata wancan abu da ya faru ba gab da lokacin da wancan sojoji suka gaya masa sun ga walƙiyar da ta shiga cikin fadar. Ya san cewa ba lallai ba ne ya tsira da ransa idan ya furta wancan abu. Sarauniyar ta ja dogon numfashi kafin dai ta yi ajiyar zuciya. Ta ci gaba da kai komo a cikin fada. Wannan kyaftin ɗin Bayan da ɗan tunani ya buɗe baki ce, ranki ya daɗe, wataƙila muna da lokaci da har yanzu za ki tsira. Za ki tsira da ke da Yarima mai jiran gado. Za ku iya ficewa ta ƙofar baya ku fita daga cikin garin nan. Ba na son na ma yi tunanin abin da zai faru idan waɗannan munanan mutane suka ƙwace garin, ya zamanto cewa ya koma ƙarƙashin mulkinsu. Kafin ma ya rufe baki, sarauniyar ta daka masa tsawa. Ina za mu je? Wane waje kake tunanin za mu je idan mun fita daga cikin wannan gari? Baka ji labarin abin da yake faruwa ba, wancan gari yana shafe dukkanin wani abu da yake kan hanyarsa. Idan ma mun tafi wani waje mun ɓuya a yayin da garin ya ƙara girma, baka ganin kawai zai shafe da mu ne gabaki ɗaya. Kyaftin ɗin ya ɗan yi jim kafin da ya buɗe baki. Bayan ɗan lokaci bai ce komai ba ya ƙara rufe bakinsa. Dukkaninsu sun samu labari mai yawan gaske akan yanayin yadda garin Abdu yake ƙara girma. Sun ji abin da ya faru da Biyakis da ma garuruwan da suke ƙarƙashin Biyakis. Saboda haka za ka iya cewa fa a yanzu garin Abdu ba ɓoyayyen abu ba ne, ba ma a wannan nahiyar ba, hatta maƙwabtan nahiyoyi labari ya fara bazuwa musamman ta hanyar 'yan kasuwa. Ana baza labarin garin da kuma yanayin yadda yake cinye garuruwa. Ni ma na yarda da ke mama, in ji babban ɗan sarkin wanda shi ne Yarima mai jiran gado. Yana gefe yana kallon nesa yana sake-sake yana lissafe-lissafe. Wannan ne lokaci na farko da aka ji muryarsa. Tabbas ba mu da wasu dawakai ko kuma wani ƙarfi wanda za mu iya tserewa mu fice daga cikin wannan nahiya kafin dai garin ya ƙara girma. Idan kuma mu fice daga nahiyar ba, ina ganin akwai sama da kaso 60 cikin 100 na yiwuwar idan garin ya ƙara girma ya shafe mu a ƙarƙashin ƙasa. Ina ganin mama hanya ɗaya da za mu tsira shi ne a wannan lokaci mu miƙa wuya. Kafin ma ya rufe baki, mahaifiyar tasa ta juyo ta daka masa muguwar harara. Ta buɗe baki za ta rufe shi da faɗa da masifa. Shin duk rigimar da take yi ba don ya gaji mulkin ba ne? Har yanzu akwai ƙannen sarkin wanda suke cikin majalisa, duk da yake cewa sun yi ƙasa kamar ba su san abin da yake faruwa ba. To amma kuma suna nan suna sake-sake. Idan dai har sarkin ya kai wani mataki wanda aka tabbatar ba zai iya mulki ba kuma bai mutu ba, to su za su karɓi mulki. Idan kuwa haka ta faru, to ba abin mamaki ba ne ba don ko da sarkin ya mutu su hana ɗanta ya gaji mulki. Yanzu da shi yake cewa su je su miƙa wuya, idan sun miƙa wuya yana tunanin zai taɓa yin mulki ne. Saboda haka dai take jin ya kamata ta rufe shi da masifa. To amma kuma da ƙarshe ita ma ɗin tana ji a ranta fa cewa fa babu wata hanyar tsira. Da ita aka zauna aka shirya waɗancan ɗalasimai wanda za su ɗaure hatta kwamandan idan ya shigo. To amma yanayin yadda take jin labarin yanzu ya nuna fa mutanen nan fa ƙarfinsu ya ma wuce inda suke tunani. Tabbas idan dai har suna so su tsira da ransu ko da kuwa a matsayin bayi ne, to fa miƙa wuyan shi ne, sai dai kuma ba ta so ta miƙa wuya. Tana so ta ci gaba da faɗa har ya zuwa ƙarshe. Ganin cewa ta buɗe baki ba ta magana ba, shi ma ɗan nata doguwar ajiyar zuciya ya yi, ya kuma juya ya kalli kyaftin ɗin. Ka je ka ba da umarni ku ajiye makamanku kuma miƙa wuya. Sannan ka sanar masa cewa da ni da mahaifiyata za mu zo har inda yake, amma kuma minti 2 ya yi kaɗan, ya ba mu lokaci aƙalla dai minti 10, ko da a ƙafa za mu taho, ko da za mu tashi a kan iska, za mu ɗauki lokaci kafin mu ƙarasa. Kyaftin ɗin ya gyaɗa kai, to amma kuma bai fita ba, juyawa yana kallon sarauniya. Tunda dai umarninta yake bi har yanzu ba umarnin Yariman ba. Sarauniya kawai lumshe ido te, za ka iya cewa kusan dukkanin wani shiri da take ta yi a tsawon rayuwarta ana magana ne fa ta sama da shekaru 50 tun ma kafin ta samu cikin shi wannan yaron Yarima mai jiran gado. To amma kuma a halin yanzu an kai wata gaɓa wanda dukkanin wannan shirin ana nufin a ce ma ya tashi a banza. Dukkanin abubuwan da ta ƙulla ya zamanto cewa babu su. Bayan ɗan lokaci kawai doguwar ajiyar zuciya ce, bata ce komai ba. Saboda haka dai bayan ɗan lokaci kyaftin ɗin ya fuskanci cewa ta amince da umarnin da ɗan nata ya bayar. Ya risina mata ya kuma risina wa shi ma Yariman mai jiran gado kafin dai ya juya ya fice. Yana buƙatar ya sauri kafin dai Wancan mutumi da ya bayar da wancan umarni ya kashe sarkin. Kafin ka ce mai wannan ya koma fada domin dai ya isar da wancan umarni. A nan kuma cikin wannan gida, Yarima mai jiran gadon ne ya tashi ya kuma ƙaraso wajen mahaifiyarsa. Yana zuwa ya durƙusa a kan gwiwarsa guda ɗaya. Ya gaisuwa gaisuwa irin ta sarakuna. Mama, na san dukkanin abubuwan da kike yi da ƙoƙarin da kika yi wajen ganin cewa na mulki wannan gari. Ba don ma ke ki samu wani abu ba, sai dai don cewa jinin ki ya ci gaba da mulki, kuma ba don komai kike yi ba saboda ni ne. To amma kuma a lokuta da dama idan akwai wani abu da na fuskanta daga littattafan tarihi da nake karantawa shine ba kullum ne abin da ka shirya kuma kake so yake faruwa ba. Wani lokacin abubuwa suna juyawa ya zamanto cewa sun fi ƙarfin dukkanin yadda ka tsara. Ina ganin wannan kamar ɗaya ne daga cikin ire-iren waɗannan lokuta. Abin da nake gani, mu miƙa wuya. Na san cewa ke ce kika hana babban sarki ya miƙa wuya a wancan lokaci, to amma ina ganin a yanzu miƙa wuyan shi ne abin da zai fi mana. Sarki Shan na Shuren ya miƙa wuya, kuma tuni labaran da suka ƙaraso mana shi ne an karɓe shi da hannu biyu, har ma kuma an ba shi wani sashi na garin Ab ɗin ya mulka da shi da mutanensa ba tare da wani ya cutu ba. Ina ganin mu ma a yanzu idan dai har za mu miƙa wuya ba tare da mun ci gaba da samar da wata matsala ba, ko da a yanzu ba a ba mu namu sashin ba, nan gaba za a ba mu. Wataƙila tafe-tafe mu zamanto daga cikin 'yan majalisar shi wannan mutumi mai suna Kwamanda. Wataƙila hakan ya zama mana alheri a nan gaba, duk kuwa da cewa a yanzu muna kuka da shi. Ina ganin ba abu ba ne ba ma da ya kamata mu ci gaba da damun kanmu a kansa. Zan yi gaba, amma ya kamata ke ma ki zo domin dai mu je gabaki ɗayanmu ya gan mu, mu kuma miƙa wuya. Ko ma wane ne wannan mutumin, ko da ba kwamandan ba ne da kansa, tabbas mutum ne wanda zai iya yin magana da kwamandan kai tsaye, kuma zai iya roƙon mana shi afuwa akan abubuwan da muka aikata. Mahaifiyar tasu ta miƙa hannu ta taso shi. Kana tunanin zan barka ka tafi kai kaɗai? Ba wannan nake ji ba. Akwai mutanen da muka haɗa kai da su daga ƙungiyoyin addini. Su ne suka ba mu waɗancan kibiyoyi masu tashi da nakiya. Sun gwada min su, kowace kibiya tana iya kashe mutumin da ya kai matakin jemai. Idan kibiyoyin suka haɗu guda 10 za su iya kashe hatta mutumin da yake matakin sammai. Kibiyoyi 50 za su iya kashe mutumin da yake ƙololuwar sammai. Kibiyoyi 100 zuwa sama za su iya kashe deba. Ba ƙananun makamai ba ne, sun ba mu su dubun dubatarsu, aƙalla ba a ƙasar ba, a saƙo na farko ma sun turo mana kibiyoyi sama da 5,000, banda kuma saƙonni da suka dinga biyo baya. Suna so mu yi nasara a wannan yaƙin. Yanzu idan ba mu yi nasara ba, wane mataki kake tunanin za su ɗauka a kanmu? Kai ma ka san cewa ƙungiyoyin addini ba mutane ba ne ba wanda za mu iya yin gaba da su ko kuma mu fito na fito da su. Ba ka ganin cewa a halin da muke ciki yanzu gaba rijiya ne baya siyaki? Idan ma mun miƙa wuyan waɗancan mutane ba za su daina bibiyan mu ba. Yarima mai jiran gadon ya ɗan yi shiru cikin tunani kafin dai ya gyaɗa kai, na fahimta. Tabbas haka ne. To amma kuma wannan matsala ce ta nan gaba. Daga nan zuwa inda suke da shalkwatarsu tafiya ce ta kwanaki. Ba kya ganin cewa ko da dai ba ne zai taso daga nan zuwa can dole sai ya yi wannan kwanaki? Yanzu kuma magana ake yi ta yanzu. Da muka samu muka tsira yanzu, ba wani abu ba ne dan shi ma kwamandan mun sanar da shi halin da ake ciki. Wataƙila ma mu yi amfani da wannan bayani mu ƙara matsawa kusa da kwamandan. Tunda yake da mu yanzu da shi kansa Sarki Shan ɗin da Biyakis da ma sauran dauloli na wannan nahiya za mu koma ƙarƙashinsa, shi ne zai zama a saman kowa. Wanda ya fi kusanci da shi, shi ne zai zama yana sama. Wannan bayani da kuma su kansu kibiyoyin da wanda muke da su ma a ƙasa wanda suka rage, za mu iya amfani da wannan mu ƙara kusantarsa. Ina ganin cewa ko ma me ƙungiyoyin addini za su yi daga baya zai zamanto faɗansu ba da mu ba ne, faɗansu da kwamanda ne. In dai har kwamanda yana da ƙarfin da Muke tunani a yanzu. Tabbas su kansu ƙungiyoyin addini za su yi shayen shiga faɗa da shi kai tsaye, musamman kuma duba da irin wannan fasaha da yake da ita ta shafe garuruwa. Ba kya tunanin daga nan ba lallai ya tsaya ma a nan ba wannan nahiya, wataƙila ya ci gaba da yin gaba yana shiga wasu nahiyoyin, yana kuma tunkarar inda malaman addinin suke. Mahaifiyar tasu ta ɗan yi shiru cikin tunani kafin da a ƙarshe ta gyaɗa kai cikin amincewa. Mu je. Su biyu suka shiga cikin gidan suka ɗan ɗebi kayan da za su ɗeba kafin dai su fito. Za ka iya cewa dukkanin wani abu ma da suka ɗauka tuni sun sa shi a cikin jakar tsafinsu saboda dai shirin ko ta kwana. Suka ƙara kallon gidan suka yi bankwana da shi kafin dai su tunkaro ƙofa. Akwai mai gadi guda ɗaya da yake tsaye. Daidai lokacin da suka zo wucewa, abin mamaki, wannan mai gadin kawai sai ya ƙi matsawa daga daidai kan ƙofa hanya inda yake. Sarauniya ce ta fara haɗe gira cikin fushi, ta buɗe baki za ta yi magana, amma a lokacin ne wannan mai gadi ya zare kibiya. Ganin haka Yarima mai jiran gadon shi ma ya zare kibiya. Me kake yi? Baka da hankali ne? Ka san wa kake zarewa kibiya? Ka kauce ka ba mu hanya. Yarima mai jiran gadon ya daka masa tsawa. Amma kuma abin mamaki, kawai mai gadin sai miƙa hannu ya cire kwalkwalin da ya rufe fuskarsa. Har yanzu dai shi ne mai gadin da suka sani wanda suka raina tun yana yaro. Haka ne ma ya sa suka yarda da shi ya zauna ya dinga gadin su a waje mafi kusanci da su. Ba zan bari ku miƙa wuya ba, ba kuma zan bari ku fallasa al'amura da suka fito daga bakin malaman addini ba. Ku yi haƙuri, amma tuni na riga na karɓi addini, addini wanda yake shi ne kuma ya kamata ku karɓa tuntuni, amma kuka kafirce kuka bijire. A lokaci na farko dukkanin uwar da ‘yar suka juya suka kalli juna, tsananin mamaki ya bayyana a kan fuskarsu. Me yake faruwa a wajen nan? Ita kuma ba su da lokacin tsayawa yin dogon tunani, domin kuwa dai izzar wannan mai gadi ce ta fara yin sama. A da can sun san shi ne kawai a matakin ƙololuwar sammai, amma cikin ƙanƙanin lokaci ya faɗa ya haura ya shiga matakin Sido Deba, izza shekara 11,000. A hakan ma bai tsaya ba, ci gaba da sama yi. Izzarsa duk taku ɗaya da ya tana yin sama. Yarima mai jiran gado da shi da mahaifiyarsa ba su san lokacin da suka fara ja da baya ba a yayin da yake matsowa. Kai tsaye wannan mai gadi ya ingiza ya faɗa matakin asalin Deba, sai da ya daidaita ya samu nutsuwa a cikin matakin asalin Deba tukun sannan izzar tasa ta daina yin sama. A wannan lokaci za ka iya cewa abin ya fi gaban su ce sun ji tsoro, kawai mamaki ne da rashin fahimta. Kowanne a cikinsu ya wangale baki kawai yana kallonsa. Wai shin dama tuntuni wannan mutumi da suke tare da shi, wanda suka rena ya girma, suka ciyar da shi, suka biya kuɗin makarantar izzarsa, suka koya masa komai don dai ya zo ya kare su, shin dama ba nasu ba ne, ɗan leƙen asiri ne? Yarima mai jiran gadon duk da haka fushi ne ya fara tasowa ta cikin ransa, babu abin da ya tsana a rayuwarsa irin cin amana. Har yaushe ƙungiyoyin addinin suka zo suka shigo ƙarƙashin ƙasa suka shige su? Ganin Yarima mai jiran gadon ya zare takobi ya shigo gaba yana nema ya kawo masa hari, sai kawai wani murmushi, irin murmushin nan na izgilanci, ya zo gefen bakin wannan mai gadi ya tsaya. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai ya kuma ma mayar da takobinsa cikin kufanta. Ya buɗe baki ya kalli Yariman da shi da mahaifiyarsa. Sunana XM0911. A matsayinku na wanda a da kuka kula da ni, tabbas ya kamata ku san haƙiƙanin sunana kafin dai na aika ku lahira. Ina mai tabbatar muku da cewa a kashe ku da zan yi babu wata ƙiyayya a ciki, ba kuma na yi ba ne don saboda ina jin haushinku. A'a, kawai na yi ne saboda ba zan iya bari ba sirrikan da aka ba ku da kuma waɗannan kibiyoyi da aka ba ku masu ɗauke da babban hatimi su faɗa hannun abokan gaba. Ba kuma zan iya bari ku fallasa wani sirri ba na dangane da wanda suka ba ku kibiya. Da fatan za ku fahimce ni kuma ba za ku tafi ku kasance masu ƙullata ta ba a cikin rayukanku idan kun je lahira. Ko da ya gama faɗar wannan, Sai kawai sarauniyar ta fahimci abin da yake faruwa. Dama tun can ta daɗe tana tunani har ma ya aka yi waɗancan malaman addini suka samu dama ne suka zo har inda take kai tsaye ba tare da sun gamu da sarkin ba. To amma kuma tun da labarin da suka kawo labari ne mai daɗi, makami ne aka kawo musu a kyauta wanda zai iya kare garinsu, matar sarkin bata matsa wajen bincike ba. Ashe ashe wannan yaron da ta rena, ta ciyar da abinci, ta biya kuɗi ya je makaranta, shi ne yake gaya musu wajajen da take, yana kuma fitar da labarai a kanta wanda suke na sirri. Mu haɗu a karatu na gaba. Tambaya a nan ita ce, a wannan karatun muna sane ba mu bayyana sunan wannan yarima mai jiran gadon ba. Muna so mu ga su waye ba sa mantuwar karatuttukan da kuma sunayen da aka faffaɗa a baya. Ya kamata mu sa kyauta ga duk wanda ya canka. Ya sunan wannan yarima mai jiran gadon? Sata amsa shi ne an faɗi sunan wannan yarima a wajaje da dama a baya, musamman a wancan lokaci da Abdin ya fara gano samuwar duniyar asali da kuma harin da suka kawo. Wannan yarima mai jiran gadon yana daga cikin yara 'ya'yan sarakunan da wannan laruri take tattarawa tana kakkamawa, wanda take kaiwa wancan gida ta je ta ɓoye saboda dai ta haɗa daular rigima a tsakaninsu. Sai na ji daga gare ku, sunansa kawai nake so. Mu haɗu a karatu na gaba.